I don't think akwai wani jarumi ko jaruma sama da Adam A Zango a garin Kaduna. I don't think, babu. Eh. Sannan a masana'antar Kannywood daga baki daya, daga Yallaɓai ko Ali Nuhu, Adam A Zango ake cewa. Kun manta ne? Na farko dai, ni dai Adam A Zango kun san mai gidana ne. Uban gidana ne, godfather na ne, ina ji da shi, is my 001, I put him first. Sannan kuma na biyu, Hadiza Gabon yar uwata ce. Yes. Yar uwata ce, yayata ce. And I don't have any problem with her. Shi ma yana da daraja. So dan ba sa hoton shi ba, da doesn't mean ko career sa za ta sauka ko za ta yi wani abu. Wallahi ga sai da kuka sai ƙara sama take ta yi abun, sai fu fu, Zango to the world, Zango to the world. Ita ma Hadiza, ku daina zagin ta mana. Dan adam ajizi ne, kowa yana iya yin kuskure. Amma dai Adam A Zango dan garin Kaduna ne na farko, kuma sannan Adam A Zango jigon garin Kaduna ne. Dan bata sa hoton Adamu Zango a abinta ba, maybe ra'ayinta ne wannan, ba wanda zai sa ta dole sai ta sa hoton Adam A Zango a cikin wannan, a cikin what do you call it, talk showroom ɗinta. Ba dole ba ne, ra'ayi ne. In ta ga tana da ra'ayin sawa, ta sa, fine. In ba ta da ra'ayin sakawa, ba sai ta saka ba, fine. Amma dai hoton nan dai, Adamu Zango ya kamata a ce yana cikin hoton nan. Mama, ki duba cikin wannan lamarin. Adam A Zango aka ce fa, Adamu Abdullahi Zango aka ce, mama fa. Kuma ke ma fa yar garin Kaduna ne, ke yar garin Kaduna ne, kin manta? Baba ma dan garin Kaduna ne, so sai ana yi ana haɗa ƙarfi da ƙarfe. Mu yan uwan juna ne. Duk wanda magana na ya ba shi haushi, ya haƙuri. Ni da kowa ya san ni April Zango Production Nigeria Limited ne. All we know is Adam A. Zango, we are so proud of him. Mu muna alfahari da shi sosai. Do bye everyone. Kun ga yadda na yi kyau ko a bidiyon ma? Wallahi I look cute.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Hi, salamu alaikum. Kwana biyu, ya kuke? An sallah lafiya? For the fact that babu wanda ya ji daɗin me yake faruwa a Jos. Ko kai Christian ne ko kai Musulmi ne. Akwai wani video da na gani wanda matan nan ta riƙe yaronta take ce bai mutu ba. Yana hawaye ne. Yana gumi ne. Wallahi na ji shi. Wallahi tala, abin tausayi. Abin tausayi. Wallahi tallahi. Matsala guda ɗaya ne fa, ku Christian, ko ku yadda ko kar ku yadda. Wannan mentality ɗin da wannan problem da kuke da shi guda ɗaya ne wanda ban san me musulmai suka yi ba. Ban san me musulmai suka yi muku ba. For the fact da muna an sanin suna musulmai ne, ko the fact that irin addinin mu daban-daban ne, we have different of addini ne, shine wannan haushin nan yana zuciyanku ne, ko wannan tsanan nan wanda wallahi tallahi ko ka ki ko ka so fa, wallahi Christian baya son musulmi ko na minti 5. Ka karɓa ko ka bar shi. Ba sa so, majority of them, ban ce duka ba, ba sa so, especially in ka samu Christian Jos da Kaduna, Southern Kaduna, leave it kawai, ka yadda ko ka yadda, ba sa son musulmai. So a wannan abun nan da aka zo, mutane suka gane abin ajin, suka gane abin da yake zuciyanku, ai da shi suke shiganku. Yanzu wani fa ya fito ya ce wa mota ne zai parking fari, mutane bakwai suka fito, ba san daga ina suka fito ba, kawai suka yi ta harbi, an kashe musulmai biyu, amma Kristan sun fi yawa. Na ga wani bature ya fito Yana ce, "Bola Ahmed Tinubu, kana nan a gidanka ana kaza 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 kaza." Shi baturen ya fito daga ina ne? Yanda ya zo ƙasa yake magana, ya tara ku, ku Christian ɗin da kuke tunani kamar ai ya kawo muku mafita, yana ƙaunan ku. Daga ina ya zo ya tara ku? Kuna ga ai naku ne, Christian ɗan uwanku ne. Musulmai a zuwa yaƙe musulmai, musulmai suke kashe ku. Ba musulmai suke kashe ku ba, 'yan ta'adda za ku ce suke kashe ku. Kun je kun tun da wannan pastor din ya yi ihu ya ce dalilin shi ne yasa Donald Trump ya yi kaza, ya yi kaza, tun lokacin ya jawo muku masifa da bala'i. Saboda da dinga using wannan abin da ya yi nan ana shigan ku, ana kashe ku yanda aka ga dama. Saboda abin da suke so ya faru nan sai ya faru. In bai faru ba, hankalin su ba zai kwanta ba. Saboda me yasa kun ɗauka tsanan musulmai kun sa a rai? Ko me ya same ku, kai musulmai ne. Ba kwa so ku sani waye ne, wannan governor ne, wannan government ne, ko waye waye ne, ba kwa ko siyasa ne, a'a, ba kwa so ku sani, kawai musulmai ne kawai suke kashe ku. Sai kun cire tsanan nan fa. So kun yadda mu zama ɗaya. Ku daina pointing finger abu ya same ku. Ku daina. Musulman nan fa ba ma ana fa kashe su, su ma fa ana kashe su. Ba wai ku kaɗai ba ne ake kashewa ba. In za ku yi maganin gaskiya, a Maiduguri na mutane suna masallaci suna sallah, watan azumi aka shiga aka dinga harbi. Sun fito sun ce Christian ne? Kaji sun mention Christian? Me suke ce? 'Yan Boko Haram ne. Amma kuwa na kashe ku sai ku ce musulmai ne. Ba ku yadda ma kowaye ne, kawai musulmai ne, saboda musulmai ne ba su da imani. Me suka yi? Me kuka yi da za su zo kawai za su zo a can ku? Ba sa son zaman lafiya ne? Suna son zaman lafiya. Wa ke son tashin hankali? Da irin abubuwan da yake faruwa kasan Hausawa, ana kakkashe mu, ku ba kwa tausaya mana. In mutum ɗaya ko in abu ya faru a tattare da ku, Hausawa musulmai ne, Hausawa ne. Yadda ku ba kwa zaman lafiya, haka mu ma Hausawan ba sa zaman lafiya. Amma kun taɓa ji Hausa sun fito suna Kristan ne ko kuma a nan nan ne? Kun taɓa ji suna wannan magana? Ku zauna ku yi tunani mana. Ku daina kawo wannan gaba da tsanan nan, sai mu rasa me yake kawo tsanan ma, mun kasa gane me yake kawo tsanan. Kuna addinin ku, kowa na addinin shi. Wani bai tare ma wani addinin shi ba. To me ya kawo wannan tsanan nan ne? Ban gane ba. Musulmai ba su hana ku addinin ku ba, kuma ba ku hana su addinin su ba. Eh, Allah nan ɗaya ne fa, kowa da inda yake kiran shi. Dukkan mu ɗaya ne. Amma hanyar da kuke bi da naku ne abin bai yi ba. Ko abu za a yanzu za ku taru a church, ku ne kuke taru a church, ku dinga ce Hausawa kaza, musulmai kaza, pastocinku suna poisoning mind naku, sun hana ku zaman lafiya da mutane. To in ba ku zo kun realizing mistake naku ba, ku san waye suke zuwa suke wannan abun ba, ai wannan ba za ta taɓa samun zaman lafiya da ku ba. Ba ku samu zaman lafiya ba. Kashe kashen ba ba za a daina ba. In ba wai abin nan ba, kuna nan a ce wai mutane guda bakwai suka sauka a mota. Ba ma mun sa tsoro ba ne. Ku kuna wajen 20 da wani, ba za ku bi su ba. Wanda suka mutu sun mutu, ku mesha kun damke mutum ɗaya. Amma za su shigo su zo su yi abin da suka ga dama, su fita, su sake su ja mota su fita. Ba ku iya ɗaukan mataki ba. Gobe za su dawo. Ai ga ku musu taron dangi, wanda zai mutu ya mutu. Da ba ku musu taron dangi, mutane suka mutu? Mutane nawa suka mutu? Ba wai irin like ana jin daɗi abin da yake faruwa ba. Babu wanda yake ji daɗi abin yanda kuke jin zafi Kirista, haka kuma musulmai fa muke jin zafin nan fa. Ba mu isa mu yi tafiya yadda muka so a ƙasar nan ba. To yanzu da duk kashe-kashen nan da kuke, shugaban kasa me yayi?
Ba abin da ya yi bai dame shi ba. Ko ana ce lokacin Buhari, ai gara Buhari. Buhari ma ya fito ya ce, "We assure you people za a ɗaukar mataki." Amma Tinubu, kun taba gani yana sa baki a cikin wannan magana? Kuma an ce ga police ma kusa da ku, wanda su ma suna da bindiga da za su zo su tsare. Me amfanin police station din ma da yake kusa da ku din? Is high time da ya kamata ce duka police station na an kukulle su fa, saboda ni ban gan aikin da suke yi ba. Ku rufe su, su daina fitowa police din, ba su da amfani. In ma ku ne za ku karɓa bindigar su, ku karɓa bindigar police ku riƙe. In suka zo, ku ƙwace kanku a hannunsu. Ko mun ya dai za a samu wanda dai ya harba wani. Wallahi tallahi ba ku daina wani musulmai, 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 musulman nan ba. Ya jana cewa danfo ya kamata a kama. In ɓacin ran ya zuba, abin da ba ya faɗa fa. Danfo ya fito lokacin ya yi wannan magana. Me yasa ya yi magana? Ba ya yi magana saboda ana kashe musulmai ba ne? So bai da right ya yi magana? Bai da right ya yi magana? Yadda ku kuke da sama mutane wannan magana, za ku fito kuna musulmai, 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 musulmai. Ko Kristani ne ma suke kashe ku, za ku ci musulmai ne. Fastocin nawa aka kama Jos da bindigogi a cikin church? Christians nawa aka kama da bindigogi? Amma still you people are still kuna manna ma musulmai, kuna rufewa. Aka kun ga ba ku daina mutuwa ba, don ba za a daina kama kashe ku ba. Wallahi ba za a daina ba. Masifan ku ba zai kare ba sai lokacin da kuka gane kuskuren ku, kuka san abin da ya kamata ku yi. Ku daina point, ku daina wai yin kuna musulmai, musulmai, musulman nan da ku daina, ku daina. Mu muna muku jaji saboda yadda kowa ka kowa abin yake samu, kowa ya ji da nashi. Wallahi kowa ya ji da nashi. A cikin azumi muka san bala'i da tashi hankalin da mutane suka shiga, amma waye ya fito yana Christian, Christian, Christian? Kowa ya san tashi hankalin da aka shiga. So mu ma mun lokacin namu ya wuce, ko kuma lokacin naku kenan. So season season ne, so kowa ya dinga riƙe nashi season din.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.